Kwangila wannan da kaga ake yi, kwangila yanzu za ka samu gwamna shi zai bada kwangilan, shi zai yi kwangilan, shi zai ƙara kuɗin kwangilan. Idan kwangilar za a yi ta a miliyan 10 ne misali, shi zai yi kwangilan sai a sa mata miliyan 15. Idan kuma ya ba da kwangilan, duk kusancinsa da wadda ya bawa, to akwai 30% da za a cire a dawo mishi da shi. Your Excellency, ai an ji kunya. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke, baƙaƙen macuta, baƙaƙen macuta ne. To amma ko za ka yi cuta, anguwar da a anguwan ku ne masu kuɗi, don me kuma za ku cuce su? Ai aƙalla ba ku kyautata musu ba, ku hana su naku. Amma kuma bayan ba nasu kuka, ba naku kuka hana ba, kuma nasu ma ku dinga tatsansu. Annabi Shu'aibu sai da ya gaya musu a Suratu Hud, Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba, wa ila Madiyana akahum Shu'aiban, zuwa ga Madiyana Allah ya ce mun aika musu dan uwansu Annabi Shu'aib. Kala ya qaumi, yace ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Kar ku bauta ma wani koma bayan Allah, sannan kar ku bauta ma wani tare da Allah, kar kuma shirka, kar kuma Allah tarayya. Wala tanqusul mikyala wal mizan, yace kuma kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Ku ji sai yace musu wa inni arakum bi khairin, yace don na lura Allah ya wadata ku. Kai mai kuɗin gari kuma ka zo kana cutar mutanen gari. Wa inni arakum bi khairin, yace na lura kuna tattare da alkhairi, na lura Allah ya wadata ku, na lura Allah ya buɗa muku. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, yace kuma ina je muku tsoron azabar wani ini da za ta muku riga da wando ranar alkiyama. Wa ya kauni, yace ya ku mutane na, auful mikyala wal mizana bil qisti, ku cika mudu da sikeli da adalci. Duk wanda za ku auna mai, ku mai adalci. Duk wanda za ku auna mishi, ku cika mishi sikeli yadda kuke so a cika muku naku. Wala tabakasu nasa ashiya'ahum, kar ku dinga tauye wa mutane kayansu, kar ku dinga tauye wa mutane dukiyarsu. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku dinga yaɗa barna a bayan ƙasa. Sai ya ce musu bakiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, yace halal ɗinku da Allah ya baku, bakiyatullahi shine albashinka, bakiyatullahi shine halal ɗinka. Yace musu bakiyatullahi khairul lakum, abinda Allah ya wanzar muku, abinda Allah ya baku na halal ɗinku shine mafi alkhairi gare ku in kuntum mu'minin, idan ku mu'minai ne. Sai ya ce wa ma ana alaikum bi hafiz, yace amma ni ba mai kiwo bane akan ku, na muku wa'azi in bi ku naga kun yi aiki da shi ko ba ku yi aiki da shi ba. Yace wannan ba aiki na bane. Jama'a, ya wuce ko bai wuce ba yanzu? Ya wuce. Da wanda ya cuci jama'an, da wanda ya tara dukiyar jama'an, da wanda ya yi magudin, da wadda aka ma magudin, yanzu duk wannan wa'azin da Annabi Shu'aibu yake ya wuce. E duniya kenan, duk wanda bai fahimce ta ba sai ya ma kansa illa.